Cikin wani sabon shirin naka mai farin jini. Kamar yadda mai saurari ya sani, wato wannan shiri a shirin zauren sha'irai shiri ne da ake zuwa masa a mita 200.7 a zangon FM. Shiri ne da ke gayyato sha'irai masu yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo su ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu domin mu tattauna da su akan wato harkar su da ta shafi yabo da sauransu. A wani lokacin ma shirin yakan duba ga malamai, mu duba mu gani wato ita kanta matsayin waƙa a musulunci. Wanda ni Shamsuddin Abubakar Sadauki zan ja ragamar shirin, a tare da ni akwai
Safiya Muhammad Bashir.
To ita ce za ta taya ni wanda za mu gabatar da shirin tare da ita. To zan iya cewa yau a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da ɗaya daga cikin wato sha'irai wanda za ku ji sunansa daga bakinsa. Sai di barka da wannan lokaci.
Barkamu da warhaka.
Mai saurare zai so ya ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillahi, sunana Sharif Sahalu, mahaifina sunansa Abubakar, laƙabina kuma Autan Taka Lafiya. An haife ni a garin Kaduna kuma na taso a garin Kaduna. Na yi makaranta komai da komai dainawa a garin Kaduna ne wajen iyayena, karatun addini.
Na'am. To haka yake, a yana daga cikin al'adar shirin idan muka ji takaitaccen tarihin mutum, za mu je mu dan saurari kasidansa, idan muka dawo za mu daura a cikin shirin. Ina ga Safiya, za mu je mu dan saurari wannan kasidar tasa, idan mun dawo za mu daura a cikin shirin. Mai saurari, ga wannan.
Ke masoya, mu so Shehu da yawa, kar mu dakata ko ina ne. Na rayu da san ka Barhama Gausi, kuma san ka ne ajali na. Rayu da san ka Barhama Gausi, kuma san ka ne ajali na. An raya ruhi da kai, komai zan yi yau sai da kai, kalbi ya amince da kai, san ka ba zai ki zama ajali ba. Ni na amince da kai, san ka ba zai ki zama ajali ba. Da san ka Barhama Gausi, kuma san ka ne ajali na. Ko yaushe ina cikin yanayi, na zamto abin tausayi, san ka ya zauta ɗan saurayi, bai san ran da zai wasake ba. San ka ya zauta ɗan saurayi, bai san ran da zai wasake ba. An yi ni da san ka ne tintini, Barhama kai kaɗai na sani. Na faro tun tsawon zamani, bayan zabin ya same ni ba. Na faro tun tsawon zamani, bayan zabin ya same ni ba.
To barkan mu da dawowa a cikin shirin namu na Barka da Warhaka, a inda muke tare da ɗaya daga cikin sha'irai, wato Sharif Sahalu, wato wanda aka fi sani da Autan Taka, a inda da shi za mu tattauna a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Sharif, barkan mu da dawowa. Sharif, kamar yadda wato ka faɗi wato takaitaccen tarihinka, a ce ya kasance kanka a cikin wato wannan harka ta wato rubuta kasidu.
To alhamdulillah, ni tun farko na, tun tasowa na, na taso na ganni da sha'awar na ga ina shi'iri, ma'ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda na taso ma idan ina jin sha'irai irin manya-manyan sha'irai wanda suka gabata, saboda haka zan yi waƙar wannan, in yi waƙar wannan, ma'ana ina ɗan yawan bita haka har in ce ma ni halifan wane ne, halifan wane ne. So har ya kasance an yi wani lokaci da na rubuta wata waƙa. So a gidanmu akwai sha'irai, musamman akwai wata sha'ira babba ce, mace ce, sunanta sai da Hanasu. Sai ta ji ina yi, sai ta ce, "A wannan waƙar ta yi daɗi, aiko ya kamata a zo a rubuta ta yadda ya kamata, a yi masa mata." Lokacin ban san me kafiya ba da sauran abubuwa dai. Ta ce a zo a sa kafiya a inganta waƙar dai a buga ta. Lokacin na zo na karanta mata, aka yi gyare-gyare har aka yi wannan kasidar, ita kasidar ta farko kenan. So sakamakon kuma Da abubuwa suka fara ƙarfi, sai nake jin wasu, muka taɓa magana da mahaifiyata haka, sai take cewa wata rana muna hira da ita haka, sai nake ce mata alhamdulillah, yau gashi abin da nake buri yau na zama. Sai take cewa menene? Nake cewa buri na ya cika, yau na kai matakin da ina yin yabon manzon Allah da shewa na saurara. Sai ta ce ai ya zama dole a saurare ka. Ashe abin da ya zama ɗin wanda nake faɗi cewa ina buƙatar ya zama na zama mawaƙi na shugaba sallallahu alaihi wasallam ko janibin manzo Allah, ashe ba wai daga ni ba ne, tun farko mahaifiyata ita ma tana wannan burin hakan.
Za mu iya cewa ɗan gado ne.
Ma'ana ba wai tana yi ba ne, idan tana jin sauran kasidun magabata na baya da sauran dai manyan mawaka. Saboda haka take cewa a lokacin take roƙon Allah, Allah ya bata wanda a cikin zuri'ar ta zai yabi manzan Allah da shi, ya zama dai ma'ana mawaki na manzan Allah. To saboda haka, to da lokaci ya kuma ashe Allah ya karɓi wannan addu'an nata, kawai sai ta ga a cikin 'ya'yan nata ni Allah ya ba wannan abun. Saboda haka har ya zamo yanzu in na yi duniya ce take sauraro.
Na'am.
Na'am, sabida lokaci, ko mai sha'irinmu zai iya faɗa mana a wace shekara ya fara harkan yabo?
Kai, gaskiya ba zan iya tuna shekarar ba yanzu, amma dai an jima. Saboda hatta kai wasu suna tunanin cewa wai yanzu na fara waƙa, daga fara waƙa ta na ɗaukaka, duniya tana ji na daga fara waƙa na yanzu. A na daɗe gaskiya da faro wannan maganar da na faɗa muku, an daɗe. Saboda haka amma nasara ce muka zan iya ƙididdige lokacin da muka fara samun nasara, muka misali shahara, duniya take jin mu.
To za ka iya tuna wato kasidar ka ta farko da ka fara rubutawa?
Kasida na ta farko ita ce wata waƙa ta Adam A Zango.
To ai inda baka manta ta ba, mu da masu saurare za mu so ka.
Akwai wata waƙa ta Zango da yake cewa Shahuda.
Na'am.
So saboda haka waƙar, amma fa ba wai misali wadda nake wadda dai misali na fara dawo da hankali na na rubuta ta, amma tun kafin ita wannan waƙar ta Zango ta zo.
Yawwa.
So kawai dai bana irin fito da su ne. To ita ce dai na fara rubutawa. Ita waƙar ta Zango ita ce wadda yake cewa Shahuda ina son kiɗin nan. Ni kuma nake cewa ya rasuli ina son ka, ƙaunar ka ta shiga ruhina, tallafe ni muradina, ya rasulu ka zamnawa. Lokacin kenan.
Allah ya saka da alkhairi. A na san ita ma Safiya tana da tambayar da za ta yi maka a daidai wannan lokaci.
Na'am, ko sha'irinmu zai gaya mana a wani lokaci ya fi jin daɗin rubuta ƙasida?
Alhamdulillah, a kowane lokaci in na so cikin ikon Allah, alhamdulillah, to hadisu bi ni'matillahi shukran, duk lokacin da na so zan iya rubuta kasida. Sai dai amma akwai lokutan da na fi jin daɗi wanda waridi yake sauka min yanda nake buƙata. Wa ma'ana ina yawan rubuta, na fi rubuta waƙa da daddare, irin ƙarfe 2 na dare, sai kuma bayan sallar asuba. Su dama wannan koda ba yabo ba, abin da ya shafi ko ɓangaren karatu ne, wannan lokutan dama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓe su, lokuta ne masu tsada. So sai ya kasance ni ma da na ji haka da na gane kuma sai na bi wa'innan lokutan, sai ya zama idan zan rubuta kasida sai in yi ma in gama ma in ji ina buƙatar ma wani rubutu in ƙara wani abu a ciki, kasantuwar in ji abubuwa suna ta sauka da yadda ya kamata.
Na'am, to a duka wato wannan maganar da kai, ka san akwai wanda zai iya yiwa a wani lokacin karin waƙar zai zo maka kana cikin tafiya, ba da daddare ba ne da sauransu. Ya kake idan ka tsinci kanka a cikin irin wannan hali, kana cikin tafiya ko kuma kana cikin aiki, wani lokacin sai ka ji basira ko kuma ilhamar waƙar ta sauka? Shin kana tsaya dakatawa ne ka ɗan rubuta ko kake riƙe sa a kai, ko kuma wani lokacin ma kakan je studio ka buga wakan ba tare da an
Alhamdulillah, so tari ina wasu mu'amaloli na daban, zan ji waridi ya sauka na kasidu. To a lokacin idan akwai waya a jikina, nakan fito da waya idan na recording. Zan iya tun lokacin ma da na danna recording nan, zan iya fara tun daga farkon karin amshin waƙar har in dira waƙar ƙarshen ta kenan. Sai dai ya zamo in na zo zan saurara sai in rubuta ta, yi typing ɗinta. So wasu lokutan kuma hakan idan babu waya, to idan karin ya zo shi kuma sai na dan riƙe shi haka a kaina. So na samu lokaci keɓantacce haka sai na tuno sai na rubuta shi.
Na'am, to haka yake mai saurari, kana tare da tashar ɗalibai a kan mita 200.7 a zangon FM a cikin shirin mu na zauren sha'irai, inda muke tare da Sharif Sahalu a wato Autan Taka, inda yake ta faman wato a Bayan zayyano mana jawabai akan wato harkar da ta shafi a yabon manzan Allah da kuma yabon manya-manyan bayan Allah, inda wato ni Shamsuddin Abubakar Sadauki nake jan ragamar shirin, a tare da ni akwai
Safiya Muhammad Bashir.
To haka yake mai saurari, za mu je mu saurari wannan kasidar tashi. Idan mun dawo insha Allah kai ma za mu buɗe maka layi domin ka shigo domin ka yi tambaya ga shi sha'irin namu. Kada ka canza tashar, ka ci gaba da kasancewa da mita 200.7 a zangon FM.
SSATK.
Sani CV Records.
Da akwai magana bakina yau akan ta na zo mu tattauna, dan wa saurari zance na, zan bayani ne akan Shehi Ibrahim Kadimul Faira. Shehi Mansur Kadimul Faira. Kai lamarin sabarwa sarkin shi, dan al'amarin sana shi, ya tattara ilmu ƙirjin shi, ya zamo ajiyar ilahi daban yake, dan haka rabu ya tsara. Sultanil ubu sannunka, fasihul lisani sunanka, zakin bara matakenka, Ibn Hajj Mansuru, wallahi yau fa ka zamo kamarul faida. Shai Mansur Kadimul.
Haka yake mai saurari, mita 200.7 a zango FM kake saurari a daidai wannan lokaci a cikin shirin na zauren sha'irai, inda muke tare da Sharif Sahalu Autan Taka, a inda muke tattaunawa da shi a kan harkar da ta shafi yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A to a haka yake. A Sharif, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Mai saurari.
Nasara sosai. Mun ga nasarori sosai na ci gaba, mun haɗu da wanda ba mu taɓa tunanin za mu haɗu ba, muna mu'amala da wanda ba mu taɓa tunanin za mu yi mu'amala da shi ba sanadiyar wannan harkar da muke kanta. Kuma mun samu abubuwa alkhairai daban-daban mara adadi, la tu'addu wa la tuhsa. So kaga mun samu nasara sosai, alhamdulillah.
Na'am. Na ce ko shin sha'irinmu yana da aure ne ko kuma yana shirin yin aure?
Sha'irinku lallai ba shi da aure. Kuma
Zan yi cewa a Sharif yana kasuwa kenan. Ana sa ran da in Allah da za a angwance kenan ba tare da ba da
Yau an riga an bayar da ni.
So Sharif, a cikin waƙoƙinka za mu iya cewa wacce ce bakan damiya a cikin waƙoƙinka da ka yi a cikin adadin su? Farko ma dai kafin mu je ga wato bakan damiya, adadin waƙoƙin za su kai guda nawa?
Gaskiya yanzu ni ban san adadin waƙoƙina ba, saboda ko da yaushe aikin mu kenan, ko da yaushe ni aiki na kenan. Ba ni da wani aiki gaskiya da ya wuce rubutun kasida kuma in shiga studio in yi, sai ya zama ba na iya kididdige su.
To a cikin wannan kasidin da ka yi da ba za ka iya ƙididdige su ba, zan iya cewa wacce ce bakan damiyarka?
Alhamdulillah, ni dai yanzu gaskiya a cikin kasiduna wadda idan na ji nake jin ta har a ruhina, da na kasa, idan aka tambaye ni ma wace na fi so a cikin kasiduna ina kasa tantancewa, amma yanzu ban da kasida wadda ni nake ji wanda tawace ina ji wannan a ruhina, ko da kowa ba ita ce bakan damiyar shi ba, misali kowa da wadda ya fi damuwa da ita, amma ni dai tawa wannan waƙar da kuka fara sawa a farko mai taken "Sanka ne ajalina".
Na'am, to a za mu so ka rera mana wannan waƙar a ba tare da kiɗa ba, a mai saurare ya ji ta daga bakin mai ita.
Na rayu da san ka bara magausi, kuma san ka ne ajalina. An raya ruhi da kai, komai zan yi yau sai da kai, kalbi ya amince da kai, san ka ba zai ki zama ajali ba. Ni na amince da kai, san ka ba zai ki zama ajali ba. Ko yaushe ina cikin yanayi, na zamto abin tausayi, san ka ya zauta ɗan saurayi, bai san ran da zai wasake ba.
Saka da alkhairi. Na san aka bar sai a wannan kasida za a yi ta rerawa, lokacin namu bai da yawa. Mai saurare, za ka iya shigowa ta lambar waya kamar haka: 07044482048. A zan maimaita lambar a 0704448 20 sai 48 ita ce lambar da za ka shigo domin tambaya ga sha'irin da muke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. Safiya, gare ki.
Na'am, shin ko sha'irin namu zai gaya mana dalilin da wannan kasida ta shi ta zama bakan damiya shi, ko kuma dalilin da ya sa ya rubuta kasidan? Dan kamar a yanayin amshin kasida akwai abubuwa ne da dama dai da ba zan faɗi ba.
Eh, wannan kasida ce wacce ta zamo ya Shehu Ibrahim. Kasida ce wadda nake jin ta a ruhina, na rubuta ta sanadiyar wasu abubuwa haka da suka dan faru, wanda ya zama misali ko ban fito kafar sadarwa ba na yi bayanin abin ba, amma dai shi mai saurare yana jin waƙar ya san cewa kasida ce wadda aka yi ta cikin yanayi, cikin hali, cikin damuwa, saboda waƙa ce wadda ta shafi zunzurutun soyayya a cikin ta kawai. So shine.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. A san maimaita lambar a 070444820 sai 48 ita ce lambar da za ka shigo domin ka tufa albarkacin bakinka ko kuma ka turo mana saƙon karta kwana a ta lambar da na faɗa. Wato Sharif, akwai abin da yake faruwa a cikin wato shi kan shi harkan nan a taku ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawa da zaka ga suna faruwa, akwai ƙalubale da kuma nasarori da ake samu. Zaka ga wani lokacin akwai ƙalubale da mutum yake fuskanta, wani yakan biyo masa ta gurin zuwa a rera kasidar, wani ta gurin tafiye-tafiye, wani gurin ta gurin mutane ne da suke yawan maganganu da sauransu. Ban san wani ƙalubale ne kai ba za ka manta da shi ba a cikin wannan harka ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi, abinda ba zan manta da shi ba, akwai wani guri da muka taɓa zuwa majalisi a lokacin baya-baya, farko-farko. Abin nan ina riƙe da shi har yanzu, wanda na kasa mantawa. So lokacin in na zo ina majalisi ko kuma waƙoƙi na dai haka a wajen wasu, sai abin ya dinga ba su ma dariya, irin ba su da lokacin da su tsaya saurari waƙoƙi na, saboda suna ganin lokacin ai ban kai ba, ni wani iya waƙa na iya kaza kaza. Suka da yi maganganu har suka yi magana wadda ban ji daɗin maganar ba a gurin, irin dai sun dan kaskanta na haka a wajen. Amma alhamdulillah, yau kuma suna ɗaya daga cikin manya-manyan fans ɗina a duniya. So, ko iya wannan kawai in na tuna farko na fahimci na fuskanci ƙalubale a wajen su, amma kuma daga baya sai ga nasarar da muka samu.
Na'am, a duba da lokaci ya fara hararen mu a cikin shirin. A Safiya, na san akwai tambaya da zaki masa a gurguje, amma duk tambayan da aka yi zamu ɗauka a cikin sakwanni ne kawai da za a yi. Bari mu fara da wato a sai ka san kowane mutum akwai abin da yake ƙauna yake so, musamman ta tufafi zai iya yiwuwa akwai kalar da ka fi so. Ban sani ba wani kala sai ya fi so.
Gaskiya a sutura ina son blue.
Na'am.
Blue, musamman sky haka.
Na'am.
Sky blue ina son wannan sosai sosai, kuma ina son fararen kaya su ma.
Na'am.
To.
Na'am, ko sha'irinmu zai gaya mana wani irin abinci ya fi so?
A duniya na ina son shinkafa da miya da mai, ko shinkafa da mai da yaji.
Na'am.
To wayannan su ne gaskiya abinci na na musamman.
A cikin kalma a ɗaya cak, me zaka ce ma wannan tasha da ta ware har minti 30 domin sha'irai masu yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ba ni da bakin da zan yi faɗi wani abu akan su sai dai godiya, kuma Allah ya ƙara muku nasara, ya ƙara muku ɗaukaka.